Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ya zo ya zauna da annabi su yi gulman wani ba. Annabi bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ja'far ya ce mun san shi, mun san kamewarsa, bai taɓa shiga mutuncin wani ba. Idan matsatsi ya yi matsatsi a anguwarsu, annabi ya yi kiwon awaki, hadisin Bukhari, kiwon tumaki na kuɗi a biya shi, ya zo ya dubi mutanen da ba su da galifu ya biya musu bukatunsu. Tun yana yaro ya yi kiwon dabbobi na kuɗi, kiwo na kuɗi, ya yi kiwon ya samu kuɗin, ya zo ya taimaki wadda ba su da galifu. Ja'far ya ce mun san shi. Fada'ana ilallahi linwahidahu, ya ce kuma da ya zo a matsayinsa na manzo da Allah ya aiko mana, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, mu kaɗaita Allah da bauta, wa na abu da mu bauta mishi. Kun ji abin da aka fara? Kaji ai shi ma Ja'far abin da ya fara kokawa a rayuwar jahiliya, kunna qauman ahla jahiliya, ya ce na abudul asnam, muna bauta wa gumaka. Yace to da annabi ya zo, fada'ana ilallahi, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, linwahidahu, mu kadaita Allah, wa na abudahu, mu bauta ma Allah shi kadai. Wannan shine mataki na farko na yakar rayuwar jahiliya, na yakar rayuwar jahiliya, kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da bauta. Idan al'ummar musulmai suna so su koma kan turba nagartacciya, to dole su tsaya akan wannan turbar. Shine jigo na farko na yakar rayuwar jahiliya, shine kadaita Allah da bauta. Yace ya kira mu, mu kadaita Allah da bauta, mu kadaita Allah da bauta. Kar ka dinga ganin wane yana bautan Almasihu, wane yana bautan Uzairu, wane yana bautan mala'iku, wane yana bautan abu kaza, kai ka ɗauka a'a, tawakkalin kama in ka juyar da shi zuwa ga wani, to shi wannan ɗin shi ma ka allantar da shi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din.
أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar da wannan littafi ne gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gaskiya. Ma'ana akwai manufa ta gaskiya da yasa muka saukar. Allah sai ce mishi fa'abudillaha, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahuddin, kana mai keɓanta da addinin. In za ka yi addinin musulunci, keɓantan Allah da addinin, ka yi addinin don shi, ka kaɗaita shi da addinin, shi ne abin da ake buƙata. Ba cewa aka yi ka zo ka yi musulunci ba, cewa aka yi ka zo ka kaɗaita Allah da bauta. Saboda haka don kai musulmi ne baka gama aikin ba, sai kuma ya zan bautar Allah shi kaɗai kake yi wa, ko ka tsakuro wani abu daga cikin haƙƙinsa kana ba ma wani. In wannan ne to ba musuluncin kake yi ba. Jama'a muna fahimta? Ala Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, addinin Allah wadda ake ce wa Allah ake yi wa, wadda Allah ke biya, shine wadda aka yi don shi ɗaya, wadda aka yi don shi ɗaya. Ba zamanka a musulunci ko a inuwar musulunci shi ke nuna kai musulmi ne ko kuma cikakken musulmi ba ne. A'a, musuluncin da kake yi Allah kaɗai kake kaɗaitawa da bauta, ko kuma akwai waɗansu hakkokinsa da ka tsakura ka ba ma wani? Waɗanda Nasara ba fa sun ce babu Allah ba ne, sun san akwai Allah. Allahn da kake bauta mishin sun san akwai shi. Matsalar wani abu ne na hakkinsa suka ɗauka suka ba ma Almasihu. Yahudu sun san akwai Allah, ba sun ce babu Allah ba ne, a'a, wa'yansu hakkokin Allah suka juyar zuwa ga Uzairu. Waɗanda suke bautan waliyai da shehunnai da waɗansu bayin Allah ba fa sun ce babu Allah ba ne, a'a, wani hakki na Allah suka ba ma waɗannan salihan bayi sai suke bauta musu tare da Allah, amma sun san akwai Allah. To masu bautan gumakan ba fa sun ce babu Allah ba ne, wai gumakan su ne Allah, a'a, waɗansu hakkoki na Allah suka ba ma waɗannan gumakan. Wallazina takadu min dunihi awliya, waɗanda suka riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, cewa suke yi mana abuduhum, mu fa ba muna bauta musu ba ne don su ne allolinmu, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bin ta hannunsu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah dab. Kaga ai sun san akwai Allah, amma me yasa aka ce ba musulmai ba ne? Me yasa aka ce abin da suke yi ba musulunci ba ne? Saboda sun bauta ma wani abu tare da Allah. Fatarka, tsoronka, fargabanka, neman taimakonka, neman agajinka, ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'ana ilallahi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, linwahidahu wa na'budahu, mu kadaita Allah da bauta, mu bauta mishi. Kadaitawan ake fara kafin bauta, saboda ka in ka zo sallah sai ka yi niyya kafin ka fara. In za ka yi azumi, niyyar ƙudirin shi yake fara zuwa kafin aikin. Sai ka nufi niyyar za ka yi abun ne don neman fiskar Allah tukunna sai ka yi aiki. Jama'a muna fahimta? Rukuni babba daga cikin rukuni na rayuwar jahiliya shine mu sake Allah mu koma riƙe waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Kar kuma ya zam kawai kana ɗaga idonka ne kana kallon wane na bautan kaza, wane na bautan kaza, ka dinga bincikan kanka, kar kai ma ka rataye imaninka a jikin wani abu. Kar ka rataye imaninka a jikin wani abu. Fada'ana ilallahi linuwahidahu wa na'budahu wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Ya kuma umurce mu mu tubu daga bautan duk wani abu koma bayan Allah, da mu da iyayenmu abin da muke bautawa, mu tubu ga barin bautarsa min al-hijarati wal awthan, na duwatsu da gumaka. In an ce as-sanam shine gunki da aka sassaka, al-wathan duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Yace mana mu tubu. Jama'a, Ja'far yana gaya ma sarki Najashi yadda suka yi rayuwa a jahiliya da yadda Annabi ya ciro da su a jahiliya. Yanzu kun ga abin da ya fara faɗa shine sake duk wani abin bauta koma bayan Allah, a riƙe Allah, a kaɗaita Allah da bauta. Wa amarana bi sidqil hadis, ya ce na biyu Annabi sai umarce mu da gaskiyar magana. Allahu akbar. Inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana. Wallahi tallahi da mun sha kwana.